Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. To, bidiyon namu insha Allah yau za nuna muku ta yadda za ka tura wa mutum lamba ba tare da wani ya gane numéro ne ka tura ba ko kuma abu makamancin haka. To, za ga yanzu misali a ce muƙaddara ka yi wayarka ko irin ka bar wayarka gida ko kuma ka bar wayarka cikin mota ko kuma abu makamancin haka. To, kuma kana son ka taɓo wani a saman WhatsApp ya turo ma numéron wani, kuma idan aka turo wannan numéron sai ta zama kai da aka turo baka kusa a cikin abun ka kenan, da abokinka ya ɗaga zai iya ganin wannan lamba ko kuma saƙon da aka turo. To, zan nuna muku ta yadda za ku kauce ma wannan matsalar. Da farko ma kafin mu je nuna muku, ina so idan ka yi sabo ne a channel ɗin, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Bayan ka taɓa mana alamar subscribing, sai ka taɓa mana alamar ƙararrawa. Bayan ka taɓa ƙararrawa, sai ka zaɓi wannan ta sama. Sannan ɗan uwa, idan kana da kirki, sai ka daure ka danna bidiyon ga alamar liking kamar haka, domin alamar liking tana sa bidiyon ya girma, sauran ƴan uwa su gani su amfana. Sannan ƴan uwa, dan Allah ku ci gaba da yi mana sharing bidiyon mu domin su kai ga inda ake buƙata, domin channel ɗin tamu ta girma. So kuna ga channel ɗin tamu har yanzu sabuwa ce, subscribing 450 da kuke gare ta. Dan uwa, sai ka yi ƙoƙari ka taɓa nan wajen wannan partager ɗin wannan. Kana taɓa ta, ga su nan duk wani wurin ya kamata idan akwai wanda kake za duka za ka iya sharing ɗin bidiyon ba tare da an samu matsala ba. To, yanzu kai tsaye mu je a saman darasin namu. To, ta yaya za a yi a turo ma numéro kuma alhalin wanda aka turo shi a saman WhatsApp ɗin shi ba zai iya gane numéro ne ba? Kai tsaye yanzu bari mu zo mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu kamar hakan ga. To, bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar ya gani, yanzu haka WhatsApp ɗin ya buɗe mana wannan fuskar. To, abu na farko za ka yi kai tsaye sai ka zo sai ka taɓa akan wannan ƴan ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan da kuke gani, sai ka dafa su. To, bayan ka taɓa wannan ƴan ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan kuna gani, to sai ka zo a zaɓi na ƙarshen ƙasa, zaɓi na ƙarshen ƙasa inda ke da kwai paramètre, sai ka dafa shi kamar haka. To, bayan ka taɓa wannan zaɓi da ke da kwai paramètre ga su nan kuna gani, to idan kun lura so nan wurin nan za ka duba nan wurin za ka ga alamar wani kamar wani code code haka, kamar code QR kawai sai ka dafa shi kamar haka. So bayan ka dafa shi kamar shi gani, to yanzu misali wannan code ɗin shine matsayin lambar ka, shine ma lambar ka takatis wannan. Bahi to yanzu ta yaya za mu ɗauki wannan foton? Gashi nan muna son mu ɗauke shi. Kai tsaye za ka taɓa wajen screenshot na wayarka inda kake ɗaukar screenshot, ka ɗauki foton screen ɗin wayar. Kai tsaye yanzu bari mu ɗauki foton namu. Gashi nan kamar ka gani, yanzu haka na ɗauki screenshot ɗin wayana. Kai tsaye kawai sai in taɓa kan nan wurin domin in yanke shi, in ɗauki iya inda nake buƙata. So kuna gani, misali kawai iya code ɗin nake son in ɗauka. Misali yawwa, yanzu haka kawai shikenan na ɗauki iya inda nake buƙata a foton kamar haka. Na ɗauki irin yadda nake son ɗauke shi, kawai sai in taɓa kan nan wurin sai in yi saving ɗin shi. To, yanzu misali bari mu fita. So bayan na ɗauke shi zan tura ma wani abokina wanda nake buƙata, wannan shine zai zama na azamancin lamba ta. Kawai sai in zo sai in taɓa wanda nake so in tura ma. Kai tsaye sai in zo sai in zaɓi inda ke da kwai fotuna na haka, sai in tura shi kawai tsaye hakan. So gashi nan kamar gani, kawai kai tsaye hakan ga sai in taɓa nan wurin OK ɗin wannan kawai haka shikenan, sai in taɓa nan wurin sai in tura shi. To yanzu nan gashi nan kuna gani na tura ma wannan abokina shi ɗin. To yanzu nan misali, to ta ya za a yi ni da aka turo ma shi wannan abun in gane lamba ce kuma sannan in ɗauke ta? To abin da za ni kawai kai tsaye sai in zo sai in shiga cikin WhatsApp ɗin nan. Bayan na shiga cikin WhatsApp ɗin nan da kuke gani, sai in sake komawa wajen wurin, sai in taɓa ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan. Bayan na taɓa ɗigo-ɗigo guda uku ga su nan, sai in taɓa paramètre. Bayan na taɓa paramètre ɗin gashi nan kuna gani, sai in zo sai in sake dawowa kan wurin sai in taɓa shi. To yanzu da na sake taɓa shi, me ya bani? Ya bani wannan code ɗin. To sai idan ka lura nan hannunka nan na ba so kai tsaye za ka gani wannan wurin, sai ka dafa shi. So kana dafa shi kai tsaye za ka kamera ta buɗe ma kamar da kuke gani. So nan wurin kamera ta buɗe mana kamar da kuke gani. To kai tsaye sai ka taɓa a nan wurin, za ka ga alamar wani foto foto, sai ka dafa shi. So kana dafa shi, so za ka ga wannan code ɗin da aka turo ma a nan wurin gashi nan, kawai sai ka dafa shi. Yanzu haka sai ka taɓa akan wannan code ɗin. To kana taɓa kai tsaye zai sharshe, kuma gashi nan kai tsaye ya yi sharshe ya kawo mana wannan lambar ita ce wadda aka turo mana. Kawai sai ka ce mata OK. To kana cewa OK, da yake lamba ta ce yanzu kai tsaye ba zai shige ni a cikin wurin ba, amma kai tsaye kai kana haka nan zai kai ka cikin numéron da za ka chatting da shi. Kuma ko da bai kai kai tsaye ba, da farko misali kamar shi ga na yi, idan ka ɗauke shi kai tsaye zai fiddo ma sunan, zai fiddo ma lamba gashi nan kamar gani ku tsawa gani.
Gashi nan kuna gani, kai tsaye zai fiddo ma lamba. To idan aka mahanga shi wanda aka tura ma ba zai iya ɗaukar lamba ba, sai har idan kai da aka turo ma ka gane cewa eh, wannan numéro ne aka turo ma. So yan uwa, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. A nan nake ce muku bisalam. Kar ku manta da yi mana sharing ɗin bidiyon mu da subscribing da yi mana comment da faɗa mana ra'ayinku akan bidiyon. Ku yi subscribing ɗin mu a YouTube da Instagram da TikTok da Facebook ɗin mu, duk muna gayyata ku je ku yi follow ɗin mu a duka wannan wuraren namu.